Don haka dukkan wani wanda ya bi wata hanya ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to ya rabu da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ana yaudararsa ana ce masa manzon Allah ake bi, ƙarya ne. Musamman ma kuma a danganta shi da wani abu can daban, ko a danganta shi da wani mutum can daban. Shi yasa musulmi mabiya Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka tsaya akan sunnarsa, wadda Annabi ya ce da mu idan aka samu saɓani aka yi wa addini kaca-kaca, aka yi masa ayaga, kowa ya koma gefe yana kiran mutane zuwa ga hanyarsa. Annabi ya ce mu mu koma mu riƙe sunnarsa. Ba haka Annabi ya ce mana ba? Mu riƙe sunnarsa, alaikum bi sunnati. Shi yasa duk wanda ya shigo wannan tafiyar muke cewa da shi Ahlus sunna. Menene ya bi wannan umarni na Annabi cewa in kun ga an yi saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce shehinsa ya fi na wane, wannan ya ce shehinsa ya danna wuyan wane, ya danna wuyan shehin wane, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To kai tutiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.